وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya. Mun ji matsayin ƙananan laifuffuka a satin da ya gabata. Yau kuma insha Allahu za mu shiga cikin ɓangare da yake bayani game da hukuncin manyan laifuffuka, wato manyan zunubai. Muna cikin shafi na 100 daidai da kuma tambaya ta 189. Shafi na 100, tambaya ta 189. Malaici mahiyar kaba'ir, mecece kaba'ira, wato mecece babban babban laifi? Idan an ce mutum ya aikata babban laifi a musulunci, menene hukuncinsa? Da inda hukunci yake, akwai babban laifi, akwai ƙaramin laifi. To menene hukuncin aikata babban laifi, wato mai jawo babban zunubi? Mahiyar kaba'ir, mecece ita babban laifi ɗin? Menene babban zunubin? Malai ce jawab fi dabitiha aqwalun lis-sahaba wattabi'ina wa ghairihim. Yace wajen fassara magana game da babban laifi akwai maganganun sahabbai yadda suka fassara ma'anan babban laifi, da kuma tabi'ai, su ne waɗanda suka biyo bayan sahabbai, su ma da yadda suka fassara wato babban laifi. Faƙila, waɗansu suka ce, iya kullu zambin tarattaba alaihi haddun, shine duk wani zunubin da musulunci zarta masa da hukunci, musulunci ya faɗi hukuncin wanda ya aikata shi. Duk laifin da musulunci ya ambaci hukuncin wanda ya aikata shi, to sunansa babban laifi. A wani faɗin wakila, wani faɗin aka ce kullu zambin utubi'a bila'anatin aw ghadabin aw narin aw ayyi uquba. Waɗansu kuma suka ce duk wani laifin da aka sa ko tsinuwa a kai, wanda ya aikata abu kaza Allah ya tsine masa, ko Allah ya tsine masa, ko manzon Allah su sama ya tsine masa. Duk laifin da kaji an hana shi da tsinuwa, to babban laifi ne. Duk wani laifin da kaji au gadabin aka hada shi da fushin Allah, aka ce wanda aikata abu kaza Allah yana fushi da shi, to babban laifi ne. Au narin, ko kuma wuta, a ce mai aikata laifi kaza zai shiga wuta, to wannan laifin babban laifi ne. Au ayyi uqubatin, ko duk wani hukunci ma, duk laifin da aka faɗa masa na hukunci, ko da ba waɗannan ba, to sunansa babban laifi. Wakila, waɗansu suka ce iya kullu dhanbin yushiru fi'luhu bi adami iktirafi fa'ilihi biddini. Wasu ka ce babban laifi shine duk wani laifin da wanda bai da nisa a cikin addini yake aikata shi, idan addini ya ratsa mutum ba zai aikata shi ba, to wannan babban laifi ne. Kamar wasa da sallah, wannan kaga Wanda yake addini ya shige shi ba zai wasa da sallah ba. To ashe wasa da sallah babban laifi ne. Haka kuma wato wa adami mubalatihi bihi, da duk abin da mutum zai yi bai damu da addini ba, ballantana ya san mai addini ya ce, ya addini ya ce a yi, bai damu ba, to babban laifi ne. Wa qillati khashyatihi min Allah, da ƙarancin tsoronsa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum yana aikata laifin da yake nuna yana da ƙarancin tsoron Allah, wannan babban laifi ne. Wakila ghairu zalik, waɗansu sun faɗi wani abu daban wanda ba wannan ba akan abin da ya shafi babban laifi. Waƙar sabata fil ahadithi sahiha, ya tabbata a cikin ingantattun hadisai, tasmiyatu kathirin min adh-dhunubi kaba'ira. Ya tabbata a cikin hadisai an ambaci da yawa daga cikin manyan zunubai da suna kaba'ira, ta ambace su da suna manyan zunubai, ala tafawuti darajatiha, da gwargwadon girman laifin. Shi kaba'ira shi kansa hawa-hawa ne. Za a ce laifi kaza babba ne, laifi kaza babba ne, laifi kaza babba ne. Kamar da haka a tsakaninsu wani ya fi wani girma. Faminha, daga cikinsu akwai kufrun akbar, akwai babban kafurci. Babban kafurci shine mutum baya musulunci, mutum kafuri ne, to wannan babban zunubi ne. Ko mutum yana musulunci ya daina, wannan babban zunubi ne. Ka shirki billahi, haka kaman shirka da Allah, mutum ya haɗa wani da Allah, wannan babban zunubi ne. Wasihiri, da aikata tsafi, shi ma babban zunubi ne. Mutum ya tashi ya je aikata tsafi ko a aikata masa tsafi, ya je ya ba da mai kwangila a yi tsafi a cutar da wani, wannan ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne. Wa minha, daga cikinsu, azimun min kaba'ir ithmi wal fawahisha, daga cikinsu akwai masu girma daga cikin laifuffuka masu jawo manya-manyan zunubai, suna jawo manya-manyan zunubai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ijtanibu as-sab'al mubiqati", ku nisanci laifuffuka guda bakwai. Annabi sallallahu alaihi ambace su da guda bakwai, suna daga cikin manyan laifuffuka masu jefa mutum a cikin fushi da azabar Allah. Sahabbai suka ce: "Wa ma hunna ya Rasulallah? Waɗanne laifuffuka ne waɗannan, ya ma'aikin Allah?" Sai ce: "Ashirku billahi", haɗa Allah da wani. Don mutumin da ya aikata wani laifi da sunansa shine ya haɗa Allah da wani, wannan Babban laifi ne. Na biyu kuma shine as-sihir, wato sihiri, tsafi. Wannan babban laifi ne. Na uku shine qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, kashe rai babu gaira babu dalili, wanda ba ƙaramin laifi ba ne. Mutum ya kashe mutum haka kawai don ya faranta ma wani ko don ya cuci wani, wani a ƙwacen dukiyar wani, bai damu da ran shi ba, yana iya kashe shi ya karɓi kayan shi. Yace wa aklun riba, da cin dukiyar riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawmaz zahaf, da gudu a filin yaƙi. Soja a filin yaƙi ya juya ya gudu, kaga ya miƙa rayuwar mutane a hannun maƙiya kenan. Wa qadhfil muhsanatil ghafilatil mu'minati. Na bakwai ɗinsu ya ce da ƙulla wa mace sharri, matar aure mai mutunci mai kame kai, mijinta ya zarge ta da aikata zina bai da hujja, wani daban ya zarge ta da aikata zina kuma bai da hujja. Waɗannan guda bakwai su ne manya-manyan laifuffuka. Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Ya ce wal fawahisha, da abin da ya shafi alfahasha. Alfahasha shine kaman zina, kaman luwaɗi, kaman maɗigo, kaman tarayya da dabba. Malamai sun kasa shi kashi-kashi. Aka samu azzunati, rabe-raben zinace-zinace. Wani zai yi zina da budurwa, yarinyar da bata yi aure ba, ya same ta, yaudare ta, ya aikata zina da ita. Allah tsare mu. Ko kuma ta yi aure, ta taɓa yin aure, bazawara ce, sai neme ta ya aikata zina da ita. Wannan hukuncinsu shi ma daban. Sannan kuma ya aikata zina da ya mai ‘yanci, hukuncinsa daban. Ya aikata zina da baiwa, shi ma matsayinsa daban. Sannan kuma da aikata luwaɗi da kuma tarayya da dabbobi. Akwai masu yin zina da dabbobi, Allah tsare mu. Abdullah dan Al-Abbas ya ruwato hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ibnu Majah ya fitar da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hukuncin wanda aka samu yana luwaɗi, su duka biyu a kashe su, alfa'ilu wal maf'ulu bihi, dukkan su hukuncin su a jefe su. Abdullahi bin Abbas ya sake rawaito hadithi wanda al-Imam Tirmidhi ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wanda aka samu yayi tarayya da dabba, a kashe shi, a kashe dabbar. Idan dabba da ake ci ne, za a kashe ta, ba za a ci namanta ba. Duk waɗannan abubuwa mutane suna aikatawa, Allah tsare mu. Sannan kuma akan tilasta ma mutum ya aikata zina, shi ma hukuncinsa daban.
Wanda aka tilasta masa ko aka tilasta mata ta aikata zina, ba halinta ba ne, an tilasta mata, kamar yadda 'yan fashin daji suke yi in sun kama matan mutane sai su ta fasikanci da su. Allah ya tsare mu. An ce suna yi, ko yadda 'yan fashi suke yi, su shigo gida da makamai, su ritsa gidan, su yi fasikanci da matar gidan ko 'yar gidan. Allah ka tsare mu, Allah kaka nuna mana wannan bakin ciki. A kansa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa don mutumin da ya fada da ɗan fashi a wajen kare iyalinsa, kada ya zina da matarsa, kada ya zina da 'yarsa ko 'yar uwarsa da ke gidan, ɗan fashin ya kashe shi, suka yi kokuwa, in ya kashe ɗan fashin ya kashe banza, idan ɗan fashin ya kashe shi kuma ya shahada. Allah ya tsare mu. Saboda haka ana samun irin wannan, a za a tilasta mu mace a yi fasikanci da ita, katangagga matar aure ko yarinya budurwa, ba a son ranta ba. Wannan hukuncin an kama irin wannan, su ba a yanke musu hukunci. Idan an samu mace an tilasta mata aikata zina, ba a jefe ta. Zamanin sai na Umar irin wannan ya faru, aka kama wata mace, ko budurwa ce ko babba ce, an yi fasikanci da ita, an tilasta mata. Sai na Umar yana cewa a je a zartar mata, a wasu suka ce a je a zartar mata da hukunci. Sai na Umar ya ce hukunci bai hau kanta ba, domin tilasta mata aka yi. Saboda haka idan an tilasta ma mace fasikanci, to babu hukunci. Idan aka tilasta ma namiji fasikanci, shi ma babu hukunci. Ana samun fyaɗe ga mace, ana samun fyaɗe ga namiji ma, ko haka ne ko? Sai an masa fyaɗe, to duk da hukuncin ɗaya ne. In dai tilastawa aka yi, to ba a jefe mutum. Wa huwa duna zalika, sai ke cewa wato wannan yana ƙasa da wancan, wannan bai kai wancan shirka girma ba, bai kai kafurci girma ba. Ka qatlin nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, kaman kashe rai, zunubinsa bai kai zunubin kafurci da shirka ba. Watawalli yawmaz zafi, da gudu a filin yaƙi, shi ma laifi ne babba, amma ba daidai yake da waɗancan ba. Malam yana so ya nuna mana kenan cewa manyan laifuka ba daidai wa da suke ba, ba daidai wa da suke ba. Waɗansu sun fi waɗansu zama laifi. Shi sa ga shaka guda bakwai, to sai ke mana sharhin su akan ba matsayinsu ɗaya a wajen laifi ba, wani ya fi wani girman laifi. Sai ya ce wa akalin riba, daga cikin manya-manyan zunubai akwai cin riba. Allah maɗaukaki yana fara suratul Baqara aya ta 275: allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Hukuncin mai cin riba kenan, ran tashin alkiyama zai tashi yana faɗuwa, yana tuma, kamar wanda shaidani ya buge shi.
Idan ka samu mutum wanda shaidani ya buge shi, na ga yana faɗuwa kamar mai farfadiya. To wannan shine hukuncin mai cin riba. A cikin hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci, ya tsinewa mai cin riba, akilun riba, mai cin riba, wa mukilahu, da mai ba da riba don a ci, wa shahidai, da masu sa hannu su zama shaida. Wa ƙala, sai ce hum sawa, duk laifinsu ɗaya ne, laifinsu ɗaya ne. Wanda ya karɓi bashi da ruwa a banki ne ko a kasuwa, Allah ya la'ance shi. Wanda ya kawo masa bashin, shi ma Allah ya la'ance shi. Wanda ya rubuta an karɓi bashi, shi ma Allah ya la'ance shi. Yau riba ta zama ruwan dare. Wannan hadisi ne wanda Imam Muslim wato ya fito da shi. Riba, cin riba babban zunubi ne jama'a. Yau ana yaudara 'yan kasuwa, ana karya musu albarkan kasuwancinsu. A za a same ka a kasuwa, banki ne ko wani organization ne, a zo a baka kuɗi, a sa maka lokaci ka dinga biya kaɗan kaɗan kaɗan, kai kana ganin alheri ne. A za baka miliyan 10, a ce kowane wata ka ba da 5,000, kowane wata ka ba da 5,000, da haka har ka biya. Idan kasuwa wanda bai san addini ba, me zai ɗauka? Alkhairi ko sharri? Zai ɗauka alkhairi ne. Za ka biya a cikin shekara kaza, amma duk wata 5,000 za ka bayar. An gama ka sani ba suka ce alhamdulillah. To rusa ka aka yi. Da wannan da ka karɓa da asalin jarin da kake da shi duk za su rushe, za su rushe. Ana cikin fushin Allah, kuma jarin zai rushe. Idan ka lissafa kuɗin, sai ka ga abin da za ka bayar shine miliyan 11 ko miliyan 10.5 misali, a shekara 3 ko shekara 4 da aka baka ka haɗa wannan kuɗin, da a ƙarshe za ka samu akwai ribar da aka ci da su suka ci ta hanyar riba. Yan uwa masu girma, ina 'yan kasuwanmu, a kiyaye wannan. Wallahi rusa ku za su yi, rusa ku za su yi. Abinda shari'a ta yadda shine a yi mudaraba. Kai ka iya kasuwanci, shi kuma yana da jari. Kai ɗan kasuwa ne, shi kuma ma'aikacin gwamnati ne. An ba shi wasu kuɗaɗe, ko ya sayi gida ko ya sayi abin hawa, sai ce a'a, gara ya yi kasuwanci da su, kuma shi bai iya kasuwanci ba. Kai kuma ka iya kasuwanci, ba ka da wannan kuɗin. Sai ku zo ku zauna ku ce to ga kuɗi, wannan da kuɗi, wannan da ilimin kasuwanci, ga sunan ka sa a kasuwa. Idan aka samu riba, to za ku raba gwargwadon tsarin da kuka yi. Shi ne abin da musulunci ya yadda. Amma tun ba a ci riba ba, ba a san riban nan aka ci ba, a kama karɓan kuɗi, a ga wannan ai wauta ce ba, wauta ce. Ka yi ciniki ba ka yi ciniki ba, a sai duk wata 5,000. Wauta ce wannan, haramun ne. Idan tsautsayi ya faru a kan kuɗin, to ba za ka biya shi ko sisi ba, don ya yarda kai ba jahilin kasuwa ba ne, kai mai ilimin kasuwa ne. Shi kuma yana da kuɗi, ya kawo kuka haɗa. Idan aka yi asara, kowa ya yi asara, ba mai ba mu wani wani abu.
In na banki ne haka ake yi? Na banki ba sai ka ba da ajiya ba ma tukunna? Kawo takardun gidanka. Ba sani ko kasuwa za ta yi gobara, Allah ya kiyaye. Kaga wannan musulunci bai yarda da wannan ba. A wani hadisi na Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato riba tana da ƙofa guda 73, ba ne mutum na laifi. Ita kaɗai riban fa tana da laifi mai sunan laifi 73, duk na jawo zunubi. Manzo Allah sama ya ce mafi sauƙi daga ciki shine mutum ya je ya tara da mahaifiyarsa. Mutum ya tara da mahaifiyarsa. Yau aka ce ga wani mutum ya tara da mahaifiyarsa, ya duniya za ta ji wannan labari? An san ƙarshen tashin hankali ne ashe ko? To ashe shine ƙarami a ɓangaren riba. Wato da mutum ya karɓi kuɗin ruwa, to gara a ce ga wani can ya tara da mahaifiyarsa. Ka duba irin Allah wadai da za a yi, da irin tsinuwa da za a yi, da irin maganganun da za a yi akan a ce ga wani mutum ya tara da mahaifiyarsa. To a gurin Allah, kai da ka karɓi kuɗin ruwa ka fi shi laifi. Allah ya tsare. ‘Yan kasuwa, ku tsarkake jarinku. Ɗan abin da kake da shi kake juyawa, ka bai fatan Allah sa maka albarka. Amma gaggawanka ga shagonka ya cika da kaya, amma sai ta hanyar riba za ka samu kuɗin, to haɗari ne. Idan ba za a baka a juya kasuwanci ba, to ka bar shi, shi fi maka zaman lafiya. Allah ya kiyaye. Wa akli malil yatimi, da cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya ba ƙaramin laifi ba ne shi ma. A cikin Suratul Nisa'i, Allah maɗaukaki yana cewa, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ya ce waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, wuta suke ci, to ranar kiyama za a ga wutan a zahiri, ga wutan nan tana tasowa daga cikinsa. Allah ya tsare. Maraya taimakonsa ake yi, ba cutar shi ba. Yau Allah ya kama zamani da ake cin dukiyar maraya, ana ribibi a kai. Ba za ka san wannan ba sai idan an yi mutuwa, sai idan an yi mutuwa. Mu da muke shiga cikin harkan rabon gado, to muna ga irin waɗannan abubuwa. Kaga yadda ake wawaso na dukiyar marayu, tun ko a jikinsa baya ji, ba ƙaramin musiba ba ce. Shi maraya taimakonsa ake yi. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ruwaito wani hadithi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin gida shine gidan da yake akwai maraya a cikin gidan kuma ana kyautata masa. Wannan shine mafi alkhairin gida. A ce gidanka akwai maraya ƙwaya ɗaya da kake ɗaukan nauyinsa, kana kyautata masa, to gidanka gidan alkhairi ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce mafi sharrin gida kuma shine gidan da yake akwai maraya ana ƙuntata mishi, ana ƙuntata mishi. To wannan gidan da aka bari ake ƙuntata ma maraya, to sunan gidan mafi sharrin gida, mafi sharrin gida. Allah maɗaukaki ya tsare mu. Wannan hadisi ne wanda Imam Baihaqi ya fito da shi. Sai ya ce wa qawli zur, da zancen zur, zancen zur da shaidan zur. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan waɗannan abubuwa guda biyu, da shaidan zur da zancen zur. Manzala sama yana bayani game da miyagun abubuwa. Annabi sun zama sai magana akan, ya ce ƙaunar zur wa shahadatu zur. Yana faɗin manyan laifuffuka. Da ya zo kan wannan hadithi ne na Imam Bukhari, sai annabi ke cewa da zancen zur da shaidan zur. Mutum ya ba da shaida ta ƙarya, ya san ƙarya yake yi, ya zai ba da shaida a danne haƙƙin wani. To duk mutumin da ya wannan, to ba ƙaramin zunubi ya aikata ba, zunubi ne mai girman gaske, zunubi ne mai girman gaske wanda annabi sassama ya magana a kansa. Sannan sai ya ce akwai ƙaunin zur, akwai shahadatun zur. Zancen zur shine ka fara da baki, shaida kuma shine ka je ka sa hannu ko ka tsaya ka ce haka ne ba haka ba ne. Ita shaida ana iya ta da hannu, inda ka sa hannu amma nasa ai shaida ne. Wani ciniki aka yi, aka ce ka zama shaida, ana son ya kawo shaidu guda biyu, sai aka ce ka yi mun shaida, ai za a baka inda za ka sa hannu, kaga ba sai kai magana ba, sige ka kawai da sunanka ko da lambar wayanka, to ya zama shaida. To idan dil ɗin da aka shirya na ƙarya ne don a cuci wani, to ka faɗa cikin manya-manyan laifuka. In kuma da baki ne ake son ka yi magana kawai, ana tuhumar wani ya aikata, kai kuma ka zo ka ce bai aikata ba, ana ganin girmanka, ana ganin mutuncinka, to mutum ya faɗa cikin manya-manyan laifuka. Allah ya tsare mu. Wa minhu qadhaful muhsanati al-ghafilat al-mu'minat. Daga cikin manyan laifuka akwai ƙazafi ga mace mumina salihar baiwa. Wani yana jin haushinta kawai sai kulla mata sharri, ya ce mata mazinaciya, wanda ya zubillah, ya danganta ta da aikin fasikai, ya ce fasika ce, mazinaciya ce. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne, yana zubar da mutuncin mata. Ba wanda suka shari'a ta sani suka kai mata kare mutuncin kansu, don mata 'yan kunya ne, mata 'yan kunya ne. Ya haƙulla mace irin wannan, to an gama ɓata mata rayuwa, an gama ɓata mata rayuwa. Duba abin da faru ga sai da Aisha radiyallahu anha, ba shi irin ta aka mata ba. Manzo Allah sun yi tafiya, suna dawowa aka batta a baya. Safwan bin Mu'attil radiyallahu anhu ya ɗauko ta akan doki ko raƙumi. Shikenan munafukai suka ce hada baki suka yi, suka tsaya, su suka san abin da suka aikata. Akan wannan Allah saukar da suratul Nur, kaci-kaci da munafukai da masu irin wannan ɗabi'a. Ka samu mace salihar baiwa A ce gashi wannan da kulla sai da Aisha har yau bata gama wankuwa ba. Allah ya faɗa, ya saukar da aya, ayoyi, ya ce bata aikata ba. Manzan Allah sallama ya ce bata aikata ba. Amma yau yan Shi'a sun yadda, sun yadda. Din da ɗan Shi'a aiki bai yadda ba, bai yadda da wanke tan da Allah ya yi. Allah ne bai ce bata yi ba, amma ɗan Shi'a ya ce ina, bai yadda ba, ta aikata. Manzan sama ya ce bata aikata ba, ɗan Shi'a ya ce ina, ta aikata. Hai, Allah saka mata da alheri. To da haka ƙazafi mummunan abu ne. Namiji wannan idan aka masa ƙazafi, wato ba ƙaramin tashi hankali yake fada ciki ba. Yana da illa ƙwarai da gaske. Kai salihin bawa ne, a tuhume ka da ɓatunci. Yana daga cikin abin da alƙalai a da suke gano mutumin kirki. Idan aka masa wani ƙazafi, aka ga mutum ya shiga jin tashin hankali, to an san ƙazafi ne. Amma aka masa ƙazafi, aka ga bai shiga cikin tashin hankali ba, to da walakin sai an ƙara bincike. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa shurbul khamri, da shan giya. Shan giya, Imam Muslim ya fito da hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya mutu yana shan giya, wannan giya ta duniya, ba zai sha giya ta lahira ba. Jama'a, ta lahira ba daskarewa ake yi ba, ta lahira ba maye ake yi ba. Sunanta ne ya zo ɗaya, amma aikinsu ba ɗaya ba ne. Yau duk da aka ce maka abu kaza giya ne a duniya, to ka san tambele yake sawa, tambele. Na taɓa ku labarin wani dattijo a Kano a unguwanmu, Allah ji ganshi, ya mutu matan daɗewa. Allah jarabe shi da shan giya. Gashi dattijo sosai, an yi shagiya ta kai masa, eh? Ga tumaki a unguwar ne, zai same su a kukunce, sai ce barkanku da yamma. Tinkiya za ta ansa ne? An ba su ansa ba kuma ya tashi ya dinga surfa musu ashar, ana gaishe kuma ba za ku ansa ba. Aiki mai wannan, eh? Aikin giya. To na lahira ba tambele ake yi ba. Wanda yake tunanin ni je lahira da sha giya, ko yau na gani a social media wani na cin je lahira da sha giya ya bugu tukunna. Wannan masu da addini ne. Lahira, giyan lahira ba buguwa ake ba jama'a. Kamar yadda za ka sha sauran abin sha ba bugarwa, na lahira haka yake. Manzala ce duk wanda yake shan giyan duniya ya mutu yana sha, ba zai sha na lahira ba. Kuma za a dinka shayar da shi da ruwa na gumi na 'yan wuta. Allah ka tsare mu, Allah tsare mu. Wa uququl walidaini, wane mutum, da cutar da iyaye. Cutar da iyaye babban zunubi ne. Wa gairu zalik, da wani wannan, da wani wannan. Wa qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma: hiya ila sab'ina aqrabu minha ila sab'i. Manzo sama ya ce, Abdullahi bin Abbas, Allah ya da su, yake cewa can hadithin Annabi ya magana kan manyan laifuka guda bakwai, sai ce an tara manyan laifuffuka sun fi 70 ma, ba iya bakwai ɗin ba ne.
Wa man tatabba'a dhunuba allati udlika alaiha annaha kaba'ir. Malai ce idan ma aka bibi laifuffukan da aka ambace su da suna manyan laifuffuka, wajadaha akthara min 70. Yace ya mafi 70 din. Abdullahi bin Abbas ya ce 70. Malai ce inda ya wancan ne ka'ida din, duk laifin da aka zartar masa da hukunci, ta ya fi 70. Wa kaifa idza tatabba'a jami'a ma jaa alaihi alwa'idu shadidu fil kitabi was sunnah. Malai ce musamman idan mutum ya bibiyi laifuffukan da aka ce suna da hukunci na shan azaba ko tsinuwa a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sama hadithai, zai same su masu yawan gaske, sun fi ƙarfin 70, sun fi, wato suna da yawa ƙwarai. Yake cewa a min itba'ihi bi la'anatin aw ghadabin aw azabin. Yace idan aka bibi laifukan da aka hada su da cewa za a fada cikin tsinuwar Allah ko na ma'aiki, ko za a fada cikin fushin Allah, au azabin, ko za a fada cikin azabar Allah, au muharabatin, ko kuma zai fada cikin wato abin da za a yaƙe shi a musulunci, a masa hukunci, a zartar masa da hukunci, au gairi zalika min alfazil wa'idi, ko wani abu mai kama da haka wanda yake da maganganu na gargaɗi a kansu, a ce mai kaza an bai daina ba kaza zai same shi. In dai waɗanda aka bibiya su da ai suna da yawa, fa innahu yajiduha kathiratun jiddan. Ita dai wannan ne zaka same su da yawa. Inda laifukan da aka zartar musu da hukunci, wanda ya kaza ga hukuncinsa a ƙur'ani ko hadithi, laifi kaza wanda ya aikata Allah ya la'ance shi, laifi kaza wanda ya aikata Allah ya yi fushi da shi, laifi kaza wanda ya aikata azabar Allah ta tabbata a kan shi. Ce to in ka tattara waɗannan, ai wane 70, suna da yawan gaske. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu da faɗawa cikin waɗannan laifuffuka. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.